Idan har a wannan shekarar ta 2026 baka fahimci yadda 'yan siyasa suke amfani da saɓani a junansu suna gwada kan talakawa don buƙatar kansu da kansu ba, kana ganin cewa duk wannan abin da suke, idan wani ya tafi jam'iyya A ko wani ya tafi jam'iyya B, ana yi ne don kishin talaka, to maganar gaskiya ba sufa ne kadai bata lissafi ba, kai ma ka fara kiran kanka da sufa uban lissafi. Amma idan ka bi tarihi, ka koma 2013 zuwa shekarar 2014, lokacin da Goodluck Jonathan shine shugaban kasa. A wannan lokaci PDP ta ce take mulki. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zababben gwamna ne wanda aka zaɓe shi a PDP, amma da suka kama ludayin Jonathan, haka aka zo aka dinga maganganu akan Boko Haram, ana cewa ma da hannun Jonathan aka kashe 'yan arewa da sunan Boko Haram. Aka yi yadda aka yi, Kwankwaso yana da cikin gwamnonin da suka yi leading din wata ƙungiya da ake cewa G7, wanda ita ce ta yi sanadiyar kayar da Jonathan a wancan lokaci. Suka zo suka yi wannan sabuwar majar a wannan jam'iyyar da ake cewa wasu za su shiga cikin ta maciya amana ne, amma su wasu kirkire ta, sai injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Aminu Waziri Tambuwal, shi Alhaji Atiku Abubakar da kuma shi Bola Ahmed Tinubu da Muhammadu Buhari, wanda kuka ce shi ma bai muku ba, Allah ubangiji ya ji kansa. Duk wannan rotation da wannan cycling din da 'yan siyasa suke yi, suna yi ne domin neman mafita ga kansu da kansu. Domin me? In ka duba za ga Jonathan a lokacin da ake cewa bai iya ba, a PDP yake, da suka fito suka da APC, amma da aka zo primary kamata ya dunkule wannan mulkin a miƙa wa Buhari, dan ana ganin shine mai gaskiya, ana ganin shine dattijo, ana ganin ana magana Buhari ma arewa babu wani ɗan takara da yake tusa kai. Amma haka su Kwankwaso suka dage sai an yi primary election. Aka zo aka yi primary election, kai a wasu majiyoyin ma cewa aka yi da ba dan irin su Rotimi Amaechi, tsohon gwamnan Rivers, da ba dan sa hannunsa da dafa Buhari da suka yi ba, da Kwankwaso ne zai zo ya zama shugaban ƙasa a wancan lokacin, dan yana dab da cinye wannan primary election. Aka zo aka daddafa, aka san yadda Buhari ya samu wannan ticket din. Bayan an gama wannan, an ce wannan abin da Kwankwaso ya bata Buhari rai. Sanadiyar wannan ne a wasu mutane suke cewa ma Kwankwaso bai daɗe a jam'iyyar APC ba, ya maza ya koma jam'iyyarsa ta mai ta PDP. Ba shi kadai ba, har da Alhaji Atiku Abubakar, wanda har yanzu shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa ne a Najeriya. Kasancewa sun zagi jam'iyyar PDP cewar ita ce jam'iyyar da ta gaza, ita ta kawo Boko Haram, ita ta yi kaza, ita ta yi kaza. Ku je ku ji campaign, ba abin da ba su faɗa ba. Haka kuma suka rankayo suka da APC bayan ba su ci primaries ba, haka suka ƙara ɗiba kafa suka koma waccan PDP da suka ce a can ake kashe kuni da kai. Kai har yanzu kana tunanin wannan matsala ce ta ce tanka kai da ni a matsayin ba wai buƙatar su bace. To mu ci gaba tafiya, an tafi 2019. Alhaji Atiku Abubakar da shi da Kwankwaso kansa a ɗaya a PDP aka tafi takara. Wasu majiyoyin ma na cewa Kwankwaso bai yi wa Alhaji Atiku Abubakar daidai ba, sanadiyar ta ƙasa kamar an ce Buhari yayi a 2019. Dan in ka duba sakamakon result ɗin Kano, za ka ga Atiku Abubakar bai samu abin da ya kamata ya samu ba. Ba na jin ya samu ƙuri'a 500,000 a wannan lokacin, kamar 300,000 ce da wani abu. Ana ganin cewa kamar Kwankwaso ya ƙara ba Buhari dama da zuma cewa Abba Kabir Yusuf, Ganduje, shi Buhari baya son Ganduje, yana so ne Abba ya zama shugaba, yana so ne Abba ya zama gwamna. A wannan lissafin aka taho, Abba ya zo, ana ganin ya ci zaɓe, INEC ta ce akwai inconclusive. Su ake zargi da wannan inconclusive din? Mutane da yawa suna cewa Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa ne yanzu ya shigo, su shugaban gwamna Zulum, su El Rufa'i da sauransu sun zo sun dafa wa Ganduje akan cewa lalle ana so ya samu continuity na wannan lokacin. Dan shi Tinubu yana lissafawa idan har aka ce Kwankwaso ne ya samu ko yaron Kwankwaso ne ya samu, Abba Kabir Yusuf, to ba fa yadda za a yi 2023 ta zo masa da sauƙi idan Buhari ya gama. Dan shi yana wa kansa duk wani plan ne na yadda zai zo ya zama shugaban ƙasa. Saboda haka aka ce sun dafa wa Ganduje, Ganduje ya ƙara samun kujerarsa ta 2019, Abba bai samu ba. Bayan 2019 Alhaji Atiku Abubakar ya yi takara ya gama. Da aka zo 2023, haka Kwankwaso ya ƙara ficewa daga wannan jam'iyyar ta PDP, hatta su Peter Obi duk suka fice. Shi Alhaji Atiku Abubakar yana nan. Mu nan mun tsaya kiraye kiraye, ba yadda ba mu ba. A'a, Kwankwaso a zo a haɗa kai da Atiku, ba yadda za a yi Buhari ya gama fa Tinubu ya zo ya karɓa a ce 'yan Najeriya za su ga daidai. Duk mai hankali ya san cewa ba yadda za a yi Buhari ya gama mulki ka zo ka ba Tinubu kuma ka ce za ka daidai. Kowa ya san wannan. Amma haka Kwankwaso ya ja gefe, ana ba za ka ci ba, ba za ka ci ba, yana zance, ba za ka ci ba, yana zance. Haka aka je aka buga zaɓe, ya samu ƙuri'a miliyan 1.500. Haka ya zama sanadiyar da Atiku Abubakar bai samu shugabanci ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu shine dai akan mulki. Mutane suna ganin kishi ne da san talakawa yasa bai haɗu da su Tinubu ba, bai kuma haɗu da su Atiku Abubakar ba. Amma da bakin sa in ka tambaye shi yana faɗa Tinubu abokin sa ne. Kai a wasu majiyan ma an ce Kwankwaso yana cewa in ba za a zaɓe shi ba to a zaɓi Tinubu. Akwai gidajen talabijin da yawa da suka rawaito wannan jaridar.
He's a strategist, Bola Tinubu. He's a good man. I had reasons to sit down with him uncountable number of times from 1992 to date. The only thing is I don't know. I wish I would see him to ask him what he will tell Nigerians that he will do differently from what Muhammadu Buhari is doing today. That's my serious concern for him. Ordinarily, if I cannot get it, I can recommend him.
Saboda haka aka ci tafiya, mutane suna ganin cewa ai wannan abin duka ana yi ne da mu. Da aka zo 2023, bayan an gama zaɓe, kowannen su a cikin Alhaji Atiku Abubakar, Peter Obi da sauran wasu 'yan ƙananan jam'iyyu ma sun tafi kotu suna kalubalantar winning din Bola Ahmed Tinubu, ma na victory din sa matsayin shugaban ƙasa. Amma Kwankwaso bai faje wannan kotu ba. Sun yi iya kiraye kirayen da za su masa, Kwankwaso ka zo mu haɗa kai mu kauda Bola Ahmed Tinubu a kotu. Kwankwaso fa bai je kotu ba. Haka aka yi shiru aka ci tafiya. Abin ma da yake fitowa sai cewa ana cewa ya bi shi Faransa da cewa za a bashi minista, ya je Bila da cewar sun tattauna akan possibility shiga sa APC da dai sauransu. Kai in takaita muku zance, har a hirar da ya baya kamar wata 2 zuwa wata 3 baya, Kwankwaso ya ce bai ce fa ba zai shiga wata jam'iyya ba. Ma'ana ya ma kama sunan APC, ya ce ba zai bai ce ba zai shiga APC ba. Kamar ku da kuke ganin kamar cin amana ne shiga APC, a wurin Kwankwaso ba haka take ba. Cewa bai ce ba zai shiga APC ba, amma zai shiga ne akan wani mataki, shin za a bashi matsayin da yake buƙata? Ba fa ku ba, bai ce muku Bola Ahmed Tinubu azalimi, bai ce muku Tinubu yana cutar talakawa, bai ce muku mulkin Tinubu bai masa ba. Cewa zai shiga APC ya dafa wa APC idan har zai samu abin da zai samu. To kai talaka menene naka a cikin wannan arrangement? In ka wuce wannan, hatta hirar da aka zo ana kan cewa Abba Kabiru zai shiga APC, zai shiga APC, shi Kwankwaso ya zo hirar bayan an gama da abin da aka yi, ya ce ya ƙara faɗa ya maimaita cewa bai face muku ba zai shiga wata jam'iyya ba. Ma'ana hatta APC da kuke ganin cewa shigar ta cin amana ne, shi fa bai ce ba zai shige ta ba, amma yana so in zai shige ta a bashi matsayi na ɗaya ko kuma a bashi na biyu, ma'ana a bashi shugaban ƙasa ko kuma a bashi vice president. To abin tambaya anan shine, kai kana ganin duk abin da 'yan siyasa suke, wane yayi jam'iyya kaza, wane ya koma kaza, wane ya bar uban gidansa ya koma wuri kaza, wane sun yi faɗa kaza, Kai a tunaninka wannan wani abu ne da ake yi dan kai da ni, ko suna yi ne dan buƙatar kansu? In suna yi dan buƙatar kansu ne, to kai menene naka a ciki? Abin da nake gani a nan shine, kullum muna faɗa, ku riƙe 'yan siyasa akan alƙawarurrukan su, ku tsaya ku dage sai sun muku aiki. Amma biye musu wajen haɗa kanku da gwara ku da sunan cewa wani ya cuce ni ko wani ya yaudare ni, wannan ba layin ka ba ne. Duk wanda yake ganin APC, PDP, NNPP, PRP, a jam'iyyar matasa, ko wace jam'iyya ce ta yi masa, buƙatar sace a ciki ita yake nema. Saboda haka talaka, kakka tsaya ka ɓata kanka lokaci akan tantance waye mai gaskiya a Kano ko waye mara gaskiya. Ita kanta kanin ka ɗauka tun daga lokacin shi Kwankwason da Malam Ibrahim Shekarau ya zo, da Gandujan ya zo, da shi Abban ya zo, har yanzu ƙorafi muke akan cewa ko rabin Lagos har yanzu Kano bata kai ba. To kenan ita kanta Kano me aka yi mata, balantana ka zo kana tantance wai wani ya fi wani gaskiya, wani ya fi wani gaskiya? Banda zarge-zarge da suke kan gwamnonin gabaki ɗayan su, an zargi Ganduje da abubuwa na lalata Kano, an zargi Kwankwason, an zargi Malam Ibrahim Shekarau, an zargi shi Abba ɗin, ba wanda ba zarga ba a cikin su. Saboda haka kai menene naka? Ni ina ganin tsayawa tantance wani a ciki, to kana nan fa a muje maha ko kuma sufa uban lissafi.
Muje maha.